Hukumar Hisba hukuma ce ta addini wacce take ƙoƙari da yaƙi da baɗala. So kowane irin magana muna iya ji daga bakin iyaye, musamman waɗanda suke da ƙarancin tarbiyya. Za mu iya jin kowane irin kalamai daga bakinsu, mu kuma za mu yi haƙuri. Domin aiki ne muke yi wanda muke hasashen mu samu lada wajen Ubangiji. Sun kamo wani yaro wanda yake a wurin, kuma na ce to me yasa aka kama shi? Sai ya ce shi ba ma kama shi aka ji ba, kuma ba shi kawai fitowa ya yi ya same su sai ya gaya musu cewa su ba su iya yin aiki ba. Ba su iya aiki ba, sai suka ce eh, sai ce shi waye? Sai ya ce shi soja ne. Kamar yadda labarin ya bayyana ya gabata. Saboda haka soja mina ID card ɗinka, sai ya gwada musu wannan ka gan shi nan. Wanda wannan na ɗauko shi ne don in ba mahaifiyarsa. Shi ne wannan ya ce musu shi soja ne. Wanda daga bisani da suka duba sai suka ga ex-boy ne. Sannan wannan ID card ɗin ya yi expiring tun 2023. Saboda haka wannan shine kaɗai dalilin da ya shiga musu aiki, ya gaya musu cewa ba haka ake aiki ba, sannan kuma ya yi claiming cewa shi soja ne. Wannan dalilin yasa suka taho da shi nan hukumar Hisba. Tunda sun zo tare da wani ɗan sanda da ake ce ma Kan Giwa. Domin shi ɗan sandan Kan Giwa ya bayyana mun da na ce mishi me ya faru, ya ce mun shi sun ba shi kunya. In ji shi Kan Giwa. Ya ce ya ma yi niyyar ya tafi abin shi, ba sai ya shiga cikin wannan hidiman ba, domin abin da yake expecting ta zo ta yi ba shi ta yi ba. In ji da Kan Giwa yana da ransa. Saboda haka ya ce 'yan Hisban suka ce a'a, dan Allah ya tsaya ya yi haƙuri don ya karɓe su. Kuma shi ya karɓe su.
Dama cikin hira ma da DW Hausa ta yi da ita ainihin ita wa baiwa Allah ɗin, ta yi magana cewa ko ce ta yi zargin cewa kamar yanzu haka kunnenta ɗaya ya samu matsala saboda marin marata da aka yi, kafa ta ma ta kare, sannan an ja ta ƙasa tun daga wani guri nan cikin headquarter Hizba zuwa wani wuri. Ya wani ƙara haske zaka yi?
To gaskiyar magana, kamar yadda kai ka ji daga bakin mahaifiyar ne ma haka na ji. Domin na tambayi Ita yarinyan ko?
Wannan ita ta furta da bakinta. Ita, yes.
To ni bakin mahaifiyar ma ta gaya mani. Kuma na yi ƙoƙarin ji daga wajen yarana waɗanda su suka attendant ɗinsu a wannan lokacin, ban samu, ban ji wannan bayanin ba. Abinda kawai shi OC operation ya gaya mun, a yayin da za su shigo tare da Kan Giwa nan, ya umurce ta da ita da sauran mata, don ba ita kaɗai bace ta zo, ai su uku ne, da su fita, don bai yarda da irin tsarin kayan da suka sa ba, kamar yadda ya mana bayani. Saboda haka a lokacin da ya ce su fita, sai ta dragging. Saboda haka ya ce ta fita, ta dragging. To ya zo da niyyar ya kura ta waje, ta kai mushi wannan mari. I will not mind in sharing ɗin tattaunawan da muka yi da ita na cewar ke ce kika mari jami'in Hisba? Ta ce don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban yi shi da nufi ba. Wannan ba ɗabi'a ta bace, in ji ta. I will not mind to share it with you. Sunana Muhammad Shu'aibu, kuma ni ne DCG operation na hukumar Hisba ta jihar Katsina.
Ba da jima wannan ba akwai ƙorafi da waɗansu iyaye suka bada, inda suke magana cewa kamar suke zargin cewa kamar ita hukumar Hizba ta ci zarafin 'ya'yansu, mace da namiji haka. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan lamari?
To, alhamdulillahi, dama mu a hukumance, kasancewar hukumar Hisba hukuma ce ta addini wacce take ƙoƙari da yaƙi da baɗala. So kowane irin magana muna iya ji daga bakin iyaye, musamman waɗanda suke da ƙarancin tarbiyya. Za mu iya jin kowane irin kalamai daga bakinsu, mu kuma za mu yi haƙuri. Domin aiki ne muke yi wanda muke hasashen mu samu lada wajen Ubangiji.
A taƙaice menene ya faru?
A taƙaice, kamar misalin ina jin kimanin kwana 2 kenan ko 3 da suka wuce, akwai yaranmu da suka tafi Scorpion Arena, wani wuri ne na wasan ƙwallo, wanda suka je wurin purposely don su ɗauko mana kayayyakin DJ da ake yi, wanda mun bada, mun amince da za a yi wato wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan abin da suke cewa kamar trade fair ko wani entrepreneur program haka, amma babu DJ. Wanda daga bisani muka ankare cewa suna yin DJ. Al'umman da ke wannan area suka yi ta buga waya, muka tura jami'anmu don su je su tabbatar mana da cewa ana yin DJ a wurin kamar yadda aka faɗi. Muka je muka tabbatar ana yin DJ. Ina da bidiyoyin event ɗin da aka yi a lokacin. So bayan lokacin da jami'anmu suka isa wurin, sun gaya mana ni a matsayina na shugabansu cewar to an kulle wurin, sun hana a shiga, wayanda aka bari su tsaya a wurin sun hana shiga, sannan gashi ma yaran da suke daga ciki suna yin jifa. An ce to su bar wurin kawai su taho. To kafin su baro ɗin, jifan yayi yawa, wanda daga bisani waɗanda suke wurin, yaran da suka ziyarci wurin suka ɗibo waɗansu daga ciki. To a cikin waɗanda suka ɗibo ɗin akwai ƙanin wannan yarinya, wanda shi ma an taho da shi nan wurin da daddare.
Har shi cikin masu jifa ko kuwa dai?
Har da shi, kamar yadda bayani ya riga ya gabata.
Duk wanda ke wurin, mafi akasarin lokuta idan aka tafi aka yi raidin wuri, ai kaga sai an zo sai a tantance wane ne ke da wane ne baya ciki. Wanda mu dama abin da muke yi shine magana ta gyaran tarbiyya. So daga bisani, ina jin wurin misalin ƙarfe 11 da wani abu na dare, sai na samu kira daga ɗan uwana, sai yake ce mana akwai wata mata wanda an ce an kama ɗiyarta da ɗanta. Sai ne mamaki, na ce gaskiya ban sani ba, amma bari in bincika in ji. Yayin da na binciki shi OC operation ɗin, Malam Nafi'u, sai ya tabbatar min da cewa eh, lalle da gaske hakan ne, sun kamo wani yaro wanda yake a wurin. Kuma na ce to me yasa aka kama shi? Sai ya ce shi ba ma kama shi aka ji ba, kuma ba shi kawai fitowa yayi ya same su, sai ya gaya musu cewa su ba su iya yin aiki ba, ba su iya aiki ba. Sai suka ce eh. Sai ce shi waye? Sai ya ce shi soja ne, kamar yadda labarin ya bayyana ya gabata. Saboda haka soja mina ID card ɗinka? Sai ya gwada musu wannan, ka gan shi nan, wanda wannan na ɗauko shi ne don in ba mahaifiyarsa. Shi ne wannan. Ya ce musu shi soja ne, wanda daga bisani da suka duba sai suka ga ex-boy ne. Sannan wannan ID card ɗin ya yi expiring tun 2023. Saboda haka wannan shine kaɗai dalilin da ya shiga musu aiki, ya gaya musu cewa ba haka ake aiki ba, sannan kuma ya yi claiming cewa shi soja ne. Wannan dalilin yasa suka taho da shi nan hukumar Hisba. Kuma da wannan daren, kamar yadda aka ce ta zo ne ta karɓi ɗanta, ni na yi magana da ita a yayin da aka ce mun an kama ta, domin na kalle ta a matsayin family na ne, domin muna da kyakkyawar mu'amala da alaƙa da mahaifiyarta. Saboda haka bayan da aka kira ni aka yi mana magana, na yi magana da wanda suke uwayen gidanta ne. Saboda haka ban da zaɓi sai in buga in ji meye ya faru da ita. Yayin da na buga na ji meye ya faru da ita, sai na tambaye ta ita, na yi waya da ita, an ce kin zo hukumar Hisba kuma kin mari dan Hisba. Sai ta ce eh, ta kai mishi mari dai, amma ya kare. Wannan dalilin
Amma kafin marin, me ya jaza aka yi marin?
To kamar yadda ita ta yi mani bayani daga baya kenan, bayan ta fita, don a wannan lokacin da na kira ta gaskiya bata gaya min abin da ya faru ba. Sai bayan da ta bar nan wurin, ban lokacin ni na ce tunda sun zo tare da wani ɗan sanda da ake ce ma Kan Giwa, domin shi ɗan sandan Kan Giwa ya bayyana min da na ce mishi me ya faru, ya ce min shi sun ba shi kunya, in ji shi Kan Giwa. Ya ce ya ma yi niyyar ya tafi abin shi, ba sai ya shiga cikin wannan hidiman ba, domin abin da yake expecting ta zo ta yi ba shi ta yi ba, in ji da Kan Giwa yana da ransa. Saboda haka ya ce 'yan Hizban suka ce a'a, dan Allah ya tsaya ya yi haƙuri don ya karɓe su, kuma shi ya karɓe su. Domin haka duk abin da aka yi a gaban Kan Giwan aka yi. Saboda haka bayan da ta fita ne daga nan, sannan na samu labari, sannan mahaifiyarta take gaya min cewa ta zo an bubbuge ta, an ji mata ciwo a kunni, an karya mata kafa.
Dama cikin hira ma da DW Hausa ta yi da ita ainihin ita wa baiwa Allah din, ta yi magana cewa ko ce ta yi zargin cewa kamar yanzu haka kunnen ta ɗaya ya samu matsala saboda marin mamara ta da aka yi, kafa ta ma ta kare, sannan an ja ta ƙasa tun daga wani guri nan cikin hedikwatar Hizba zuwa wani wuri. Ya wani ƙara haske zaka yi?
To gaskiyar magana, kamar yadda kai ka ji daga bakin mahaifiyar ne ma haka na ji. Domin na tambayi Ita yarinyan ko?
Wannan ita ta furta da bakinta. Ita, yes.
To ni bakin mahaifiyar ma ta gaya mani. Kuma na yi ƙoƙarin ji daga wajen yarana waɗanda su suka attendant ɗinsu a wannan lokacin, ban ji wannan bayanin ba. Abinda kawai shi OC operation ya gaya mun, a yayin da za su shigo tare da Kan Giwa nan, ya umurce ta da ita da sauran mata, don ba ita kaɗai bace ta zo, ai su uku ne, da su fita, don bai yarda da irin tsarin kayan da suka sa ba, kamar yadda ya mana bayani. Saboda haka a lokacin da ya ce su fita, sai ta dragging. Saboda haka ya ce ta fita, ta dragging. To ya zo da niyyar ya kora ta waje, ta kai mushi wannan mari.
The current network signal is weak.
A lokacin da ya kare da hannunsa, shi ma mare ta.
Amma akwai zargin cewa kamar ko zagi ne aka fara yi, ta ce kada a ƙara zagin ta, aka ƙara zagin ta, ta rama, sai magana marin ta biyo baya.
Wannan version ɗin ya zo daga wurinta ne. Shi wannan version na labarin daga wurinta ya zo, ni ma a bakin su na ji cewa wani ne ya ce mata wai ko zai ci uwarta, ita ma ta rama cewa kai ma ka ci uwarka. Daga nan sai wani ya mare ta ta baya, ita ma sai ta kai ma ɗan Hisba mari. Duk da yake a cikin bayanan gabaki ɗaya babu inda labari ya zo cewa ta mara ɗan Hisba. Amma ni na yi ma mahaifiyarta wannan bayanin. Sannan
Amma akwai zargin da ta yi na cewa an sanya ta wani cell, har ma aka ba wasu mata da su ma suke tsare, aka ba su kwangilar cewa ga ta nan gurin a su ci gaba da bugunta. Ta ce kuma ta yi zargin cewa kuma suka ci gaba da bugunta.
To kaga duka wannan wani abu ne wanda ita ne ta sani, ni ban san wannan ba. Mu dai muna da 'yan rehabilitation wa'anda iyayensu sukan ɗauko su kawo a sakamakon rashin jin su, mu ɗan jajja musu kunni, mu musu nasihohi, sannan mu koya musu karatun Alƙur'ani da tsarki da sauransu. Muna da su kusan mutum huɗu suna nan aji.
Amma ina zargin da ta yi na cewa kamar akwai 'yan Hizba kusan 20 da suka kowane in aka zo sai a ce ga wadda ta mari Kwamanda.
Kwamanda. Ok, Sun ma kawo maganan mari kenan.
sai a mare ta.
Sun kawo muku bayanin cewa
Akwai magana da aka yi ta cewa kamar ita ta ce akwai ma wata kona da aka bacin an mamare ta waje, an ja ta ƙasa, an sanya ta wani wuri, aka duk wanda ya zo koda bai isa abin da aka yi ba, sai a gaya mai a ce ga wancan can gurin wanda ta yi kaza kaza, sai a je a mare ta.
To, ɗan jarida, ka san yadda al'amura suke tafiya a rayuwa. Kuma musamman idan ya zamanto ka yi hudda ko kuma waɗanda suke claiming cewa ka yi musu laifi suna da jibantaka da boko. Ni abin da na fahimta ga wannan al'amarin, kamar yadda kaji muke maka magana, ni da mahaifiyarta muke magana, kuma ita ma yarinyar mu yi magana da ita. Kuma duk wannan bayanan da take yi maka yanzu ta yi mani, tare da cewa na buƙaci mahaifiyarta ta zo nan, ta zo ta turo min yarinyar nan washe gari domin in sanar da kwamanda abin da ke faruwa kamar yadda suka yi mana bayani. Kuma na roƙe ta roƙo na gaskiya cewa ita ba sai ta zo ba, tunda tana tsammanin an mata laifi, akwai yiwuwar zuciyarta ya dinga zafi. Amma ta turo mana ni a matsayin mataimakin kwamanda, ta sa ɗan uwan yarinyar nan ya ɗauko ta ya kawo min ita nan don in ga irin illolin da aka ce an mata. Domin ni dai na san yarinyar a nan ofishinmu da kafanta ta gida. Ni ko na san wanda ya karye bai tafiya.
Eh, ni ma dai na so in maka wannan tambaya in ce ana zargin cewa kamar ma har an karya ta, saboda da muka je muna hira da ita akwai abin da ake shafawa a asibiti, cast da ake kiran shi a turanci, a kafarta.
That is it.
Kuma ta yi zargin cewa a Hisba aka ji mata wannan rauni.
To, wannan kaga duk zarge-zarge ne. Amma ita mahaifiyar ta ce ai akwai fracture a kafan yarinyan. Fracture mai kenan?
Karaya.
Karaya kenan.
Hausa.
Ta ce akwai fracture kuma akwai hoto. Inda ai kafin a sa cast ai sai an yi hoto. Haka ne ko? Na buƙaci mahaifiyar da ta turo min hoton da aka yi da ciwarrukan da aka ji ma yarinyan kamar yadda ta gaya mani. To amma har yanzu da nake magana da kai, ni ban ga wani hoto ba, ban ji wani labari ba, sai dai kawai na ga bayanai suna yawo a kan social media.
Malam Muhammad, tunda kaman labarin ka tadda wani kuma an baka wani labarin, ya zaka kwatanta abin da aka gaya maka na ainihin duka da ake zargin cewa an yi ita wannan mata?
Na'am. To, ni dai abin da na sani shine, kamar yadda ka sani, Hizban nan mutane ne, kuma shari'a hukunci, amin, hukuma ce aka kafa ƙarƙashin doka na jihar Katsina. Kuma duk da cewa koyon aiki suke yi a yanzu, kamar yadda kuka sani cewa hukumar civil defense ta zauna da mu ta koya mana aiki, mun je mun yi orientation, sannan hukumar 'yan sanda ita ma ta yi wannan. Gwargwadon abin da na sani shine muna ta ƙoƙari da jawo hankalin yaran da suke ƙarƙashinmu don bin ƙa'idoji na wannan aikin. Ban ce maka ba a iya samun kuskure ba, amma duka wayannan bayanan da aka faɗi ta ɓangaren su, wallahi duk ban san da su ba. Allah shine shaid.
Allah shiga ta malam, ana yawan zargin ita wannan hukuma taku ta Hizba da cewa ya kamata a ce idan ta je wuri kwantar da tarzoma ta je, amma sai wasu daga cikin al'ummar gari suke zargin cewa kamar idan ta je wuri tana tada tarzoma mai kwantar da ita.
Na'am. To, ka san kamar yadda na gaya maka, ita Hizba ana maganan amrul bil ma'ruf ne wa nahyu anil munkar. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fafata da mutanen baya akan maganan a tsaya a tsayu kan gaskiya, a yi abin da yake daidai, ya kare? Ba a kore shi a mahaifansa ba, ba a jefe shi ba a wurare da dama, amma daga ƙarshe fa Allah ya bashi nasara. Da Allah malam ka fuskance ni. Saboda haka bana tsammanin mafi yawan al'umma su zama suna goyon bayan Hizba, amma kalilan kalilan ɗin nan, mu abin da muke so a samu nasara. Wanda ke so a ɗaura shi bisa hanya, mu ma dukkan mu mutane ne, muna iya yin daidai, muna iya yin kuskure. Kamar kuma yadda na gaya maka akan wannan ƙadiyar da ta faru, ni da mahaifiyarta mun yi magana, na ƙoƙarin a ce maganan mun yi shi na fahimta. To amma dai Allah Ubangiji cikin kaddarawansa har ya kai haka. Kuma kamar yadda na gaya maka, ni duka wa'annan bashin din na claiming an buge ta a kunni, an karya ta, an yi waye, har yanzu sai dai nake ji a social media ni ma.
To amma ka tuntuɓi su ainihin ma'aikatan da ke ƙarƙashin ka?
Ƙwarai da gaske.
Waɗanda ake zargin cewa kamar su suka aikata haka?
Ni ne na sa ma aka sake ta a ranar da daddaren. Saboda waɗansu daga cikin uwayen gidan mahaifiyarta suka kira ni suka yi mana bayanin abin da ya faru.
Da daddaren kafin a sake ta, kana nan gurin ko dai ka buga waya?
Na buga waya ne, kuma ta ce min gashi ma har sai ta min godiya. I will not mind in sharing ɗin tattaunawan da muka yi da ita na cewar ke ce kika mari jami'in Hizba. Ta ce don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban yi shi da nufi ba, wannan ba ɗabi'a ta bace, in ji ta. I will not mind to share it with you tunda abun ya kai ga haka. Ka gane ko? Kamar yadda na gaya maka dama, initially ni na ɗauki abun kamar duka mun san juna, ka gane ko, ana yin mu'amaloli irin na mutunci da zumunci da sauransu. To amma kaga sanin yin mu'amala da juna ba zai sa kuma in kasa faɗin abin da ya faru ba. Wannan dai shi ne a taƙaice.
Lokacin da abin ya faru, kai ka sanya ta a idonka?
Ban ganta ba, ai na ce a kawo ta, ba a kawo ta ba. Dan an ce an ji mata ciwo, ni kuma na san da kafanta ta bar nan gidan.
Da kafan yarinyan.
Ai ka ce baka nan lokacin.
Eh, amma ai an gaya mun, kuma ta gaya mun ita yarinya. Dan sai na kira ta, an sake ke, ta ce mun an sake su. Kuma kamar yadda na gaya maka, ni cewa na yi a miƙa su ga jami'in ɗan sanda wanda ake ce ma kan giwa, da ita da ƙanin nata. Sannan daga baya mahaifiyar ta sake ce mun akwai wani yaron ma daga cikinsu, shine wannan ex-boy ɗin, wanda na ce shi ma ta je ta karɓo shi da kansu. Sannan abin da zai baka mamaki, Allah shiga fata malam, akwai abin da ya sa na ce ma mahaifiyar ta sa a kawo min yarinyan don in ga irin illan da ta ce min an yi ma yarinyan. Sai ta ce ita za ta kawo ta, san ce ke ba sai kin zo ba. Na kuma gaya mata dalilin da ya sa na ce ke ba sai kin zo ba. Na ce idan kika je za a samu rashin daidaituwa tsakaninki da waɗanda suke wurin, domin yanzu da bakinki kin buɗe baki ni kike gaya mawa wanda yaran nan na operation ƙarƙashina suke, kin ce min kin je kin gansu dukkan su a shaye suke, kuma sai da kika yi rantsuwa. Ita Hajiya Hauwa ta ce ai ta je ta ga 'yan Hisban dukkan su shaye suke.
Ita ta zo nan?
Ta zo nan, ta zo ita ɗauki ɗanta na ƙarshe.
Kun haɗu da ita?
Ni ban haɗu da ita ba, amma na gaya mata, ta ce min da ta zo nan. Na ce to ki je ki anshi yaron ki. Da ta zo ta ansa, da ta fita sai take ce min babana, dan babana ma take ce min babana, na je na ga 'yan Hisban ma da suka yi operation ɗin duk a shaye suke, amma na yi mata uzuri saboda rashin jin daɗin an kama ɗiyarta.
To amma kai lokacin ka tabbatar da cikin yanayin da suke?
Su suwa?
Waɗanda ta tada.
Ayo, ai na san su. Yaran da na sani, wasu ma gaba na aka haife su, wayansu ba su wuce shekara 25 ba. Duk wanda bai shekara 25 ba na haifai.
Ai malam, an ce ba a shaida ɗan adam.
Eh, ba shi da su ne ba. Ai hatta da yaran da in ma ka ce mun ba su ji a Hisba, na san su. Amma sai ki zo ki kalli operation team sama da mutum 20 da wani abu, ki ce mun dukkan su shaye suke. Yau gidan giya ma muke kenan mu duka gaba ɗaya. Na ce mata ba haka ba ne ba.
Allah shiga ta malam, wani tsari kuke bi ko kuma za ku bi nan gaba domin ku faɗakar da su jami'an nan naku na Hisba?
Na'am.
Mafi yawan mutanen cikin gari suna magana cewa idan jami'an Hisba suka hita aiki, idan kaga sun je lafiya sun dawo lafiya, to ba su yi aikin ba. Amma idan za su ɗaga baki ko kuma za su yi approaching mutane su nuna cewa za su yi aikin, to ba za a ƙare lafiya ba. Wanne tsari kuke domin ku ƙara?
Wai Ni kam kai ɗan jarida, ina kyauta zaton cewa kai ma dai musulmi ne, kuma ka karanta tarihin musulunci. Wai kan baka san gwagwarmayar da sabon manzon Allah suka sha wani da shi kanshi manzon Allah? Baka san ba shine fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Akwai inda ya shiga wajen da'awa aka dinga jifansa, har aka ce an zudda masa jini a jikinsa. Me yasa ba za ka ce me zai hana mutane su faɗaku ba, ko kuma al'umman jihar Katsina su faɗaku da cewar ya kamata a shaja'a, kuma al'umman duk wanda yake dan musulmi ne shi, in dai musulmin ƙwarai to dan Hisba ne.
Wani lokaci Wasu abin da suke cewa watakila idan aka zo wajen wannan aikin a fara bincika a ga ya abin yake kafin a zartar da hukunci.
Ban fahimce ka ba.
Abin da wasu ke cewa, kamar misali idan 'yan Hisba suka zo sai su yi zargin cewa da sun zo kawai sai su afka wuri ba tare da sun bincika ba, ko kuma sun gudanar da waɗansu matakai da ya kamata a ce an bi.
Afkawa kaman wani irin wuri? Kaman otal kenan?
Eh, misali wasu yanzu kamar wannan wurin, wasu suna zargin cewa kamar su jami'an Hisba an zo wani abu da ake kila wasu na jifa, su ma sai ake zargin cewa su ma suna mai da jifa. Me zai hana watakila a samar da wani tsari wanda idan misali jami'in Hisba ya zo, ko da faɗa yake, tabbatar da cewa an ya kame wurin dawon, kila an samu zaman lafiya.
Ok, ya bari a jijjihe mishi ido.
Ba haka nake nufi ba.
To, ya kake nufi?
Abin da nake nufi, watakila shi jami'i ne da aka aminta da shi, ya zo ya tada wuri kila ya yamutse, wace hanya zai bi?
Wace irin yamutsewa? Idan waje ya yamutse da kiɗa ne, kaga ya kamata ka mun bayani. In ko ya yamutse ne su ya su suna dambe, to dole dan Hisba ya zama kam. Amma daga lokacin da dan Hisba ya zo don ya yi aiki irin na hana baɗala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa illam yastati fa bi lisani, wa laysa fa bi qalbihi, yace wa zalika adaful iman. So shikenan idan A'a, ai wannan umarni ne na manzon Allah.
Su 'yan Hisba da ƙarfi suke hana wa.
Ya ce idan in kana iyawa ka hana da ƙarfin naka, to ka hana da hannun naka. Idan bai yiwuwa, ya ce ka hana da bakinka. Idan hakan ma ya kasa yiwuwa, ya ce to ya ƙi abin, ka ƙi abin a zuci. Amma wannan shi ne mafi rauni na imani.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar
Saƙona ga al'umman jihar Katsina, jihar Katsina ta yi nasara. Daga lokacin da aka ce ba a samu wasu kalan mutane masu yin hani da mummuna da kuma yin umarni da kyakkyawa ba, to al'umma ta riga ta ƙare kenan. Allah ya taimaki jihar Katsina. Wannan harkan abin da shafi hukumar Hisba abu ne wanda muka kwashe sama da shekara 23 ko da huɗu muna yi. Allah Ubangiji ya taimake mu cikin wannan karnin da aka yi. Mai girma gwamna duka Umaru Radda ya ƙaddamar da hukumar Hisba a jihar Katsina, wanda mu a iyakacin tunaninmu idan akwai kusakurai a cikin hukumar Hisba, to sai a ga su wane ne suka yi falling a cikin track Na hukumar Hizba. Tun da kake ka taba jin an ce ga wani hamshakin malami Hizba ta kamo ta mai wulakanci? Ka taba jin an ce Hizba ta je masallaci ko Islamiya ta kamo wa'insu 'yan Islamiya? Da ka ji an ce Hizba, sai ka ji an ce gidan karuwai, ko ka ji an ce gidan da ake haɗuwa mata da maza ana gwatso, ana iskanci, iyaye sun saki 'ya'yansu haka nan gaban zaga wofi. Me yasa ba a faɗin alkhairin hukumar Hizba? Sai idan ta yi kuskure ake rige-rige wajen sawa a cikin midiya. Kuma 'yan midiya, ku tsoron Allah, kun san aikin da hukumar Hizba take yi. Me yasa ba ku fitowa kuna yaɗawa? Sai idan an ce muku an samu kuskure nan za ku fita kuna rububi, ku ta ƙoƙarin ɗauka don ku yaɗa sharri a cikin al'umma.
Wannan layin Hizba ne.
Wato kamar ya laifin Hizba, muna yin gwargwadon abin da muke iyawa. Ai kamata in aka ce aikin Hizba aiki ne na annabawa, aiki ne na alkhairi, sai an kira kafin ka zo kai aikin alkhairi. Yanzu kiran ka muka yi, ba ka shi ka zo ba, tuntuɓan mu kai.
Saboda muku adalci.
That is it. Tuntuɓan mu kai ka zo dan ka ji.
DW Hausa, Hausa, Hausa.